Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na 56. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na 56. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda sosai Mahir ɗin ke kallon fuskan Yasmin, barin ma bakinta da ke ta dan ƙozance da shi bai taɓa jin yana son abu kamar yadda ma yake jin yake son Yasmin a yanzu ba. Kuma yana ƙara son Yasmin sosai. Normally ma idan yana fushi babu uban wanda ya isa ya sa shi yayi magana wallahi. Amma Yasmin broke that rule. Cikin muryar shi da bata fita sosai yana kallon Yasmin ya ce, "Wa ya koya miki magana haka?" A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wuraren ne ina tunanin muka dakata, ƙyalƙyalin ƙauna, wanda ya samu rubutu daga Maman Shakur, wanda ni Sadiq Namiji wannan ke karanta muku shi. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu ma kuma za mu ɗaura a littafin a cikin inda muka tsaya. A hankali Mahir ya ce, "Me yasa muryan ke da daɗi haka, Fatima?" Shiru tai ta kasa magana. A hankali ya saki nonuwanta, ya ɗago fuskan shi ya kalle ta. Da sauri ta sauke kanta ƙasa. Ya manna mata kiss a kumatu ya ce, "Thank you for making me feel good. Ni kin mini komai a rayuwa. That drink daɗi da zaki abun nan nawa. Na ji daɗi sosai ba kaɗan ba." Zaro abun nan nashi ya shiga yi daga ciki da sauri da Yasmin ta ce, "Wallahi." Dan murmushi yayi kaɗan ya ce, "Ƙarama kawai dai. Gara ma kawai dai ki ma yi haƙuri, lazy girl kawai." Turo masa baki gaba tai a shagwabe ta ce, "Wallahi ni kan ba wai lazy ba ce, kuma wallahi abun ne ya cika girma." Dan juya mata idanuwa ya ce, "Ke kuma ma kin cika kankanta ko, yarinya kawai." Turo masa baki tai cike da tsiwa ta ce, "A haka dai kake ihu a kaina kana ta cewa ai gashi gashi kana ta maganganu." Baki mai da ya sake yana kallon ta tamkar dolo. Yasmin mugun kunya ta ji, da sauri ta kulle idanuwanta dan dariya kaɗan abun ya bata. Shi ma sai ɗan yi ɗan dariya kaɗan ya ce, "Kin ga bakin nan naki magana ciki fal da shi ko, amma aka ganki kamar ma ba za ki magana ba, yarinya kawai." Turo baki ta sake a gaba, jikinta ga baki ɗaya yana yin wani iri. Shi kuma sai bi jikinta da kallo. Ya ɗaura bakin shi akan nononta ya fara sakin nasu yana ƙoƙarin danna abun nan nashi da har ta miƙe ciki. Yasmin ta ture shi da sauri ta ce, "Sallah." Sakin ta ya sauka zai ɗauke ta su je masallaci. Su je su yi alwala domin ya tafi masallaci ya barta. Ta ce, "Za ka yi missing jam'i fa, ka je ka yi sauri da kanka, ni ma zan yi da kaina." Kallon ta ya juya ya tafi, ta bi bayan shi tana kallo. Sai ya tsaya kawai ya kalle ta, ya kalli bayanta da kyau shi ma. Gaban shi yana tsaye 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 abun nan kamar ma na doki ko kuma mata abun nan ya fi shi girma. Rumtse idanuwa ta yi da ƙarfi tana jin kamar ma za ta shiɗe, wallahi ba za ta iya barin Mahir. Ka ce za ka yi musu gwaninta maza irin su Mahir, wallahi ka ba su kanka irin ka ce wai kai kan ba damuwa ko, to na rantse da Allah sai sun kashe ka har lahira. Mahir kamar zai kashe ta ta mutu haka take ji lokacin in ya kama ta. Tana kwance a wajen ya fito, kallo ɗaya ya mata ma ya ɗauke kansa da sauri gudun ma kar ya ɓata alwalansa da ya je yoyo yanzu. Ya wuce shirya a gurguje ya saka farar jallabiyansa ya fice. Yasmin ta bi shi da wani kalan kallo sai da ta ji fitan shi ta yi yunƙurin tashi kamar ma ya zuge mata duka ƙarfin jikinta. Ga zafin da take ji, hawaye ne suka fito mata daga gefen idanuwa. Anya za ta ma iya jure wannan abubuwan da Amin take faɗa mata kuwa? In har ma mazan duniyan nan haka duka ma suke kamar ma mijinta, to da yawan mata ba su yi aure ba, ko kuma ma su gudu daga gidan mazajensu ba tare da sun zauna ba. Da ƙyar ta ja jikinta ta sauka daga kan gado, ragowan dama Mahir da har ma ya narke ta ɗauka da sauri wannan abun da suka ci ɗin. Ta ja da ƙarfi ta ji jalla ta ji ta lallaɓa dai ta tashi ta je da ƙyar dai ta bi bayan shi ta shiga ta yi wanka bayan ta gama shanye abun da suka rage. Ta fito shi ma da ƙyar dai ta taka zuwa gaban sim nasu, wani kalan shot ta ɗauka ta zura a jikinta, ta ɗauko singileti fari ta saka, ta ɗauko hijabi na sallanta ta sanya. Dama a linke yake a cikin sif ɗin. Ta shimfiɗa dadduma ta zo ta shimfiɗa ta fara ta da sallah. Tana idarwa cire hijabin ta yi ta kwanta nan akan dadduma tana mai da ajiyan zuciya. Shigowa ɗakin Mahir ɗin yayi ganin kwance shame-shame ta yi akan dadduma sane da kayan shi, sai ijiyan zuciya take yasa ta yi murmushi, yayi murmushi da sauri ya kalle ta. Suka haɗa idanuwa yana ƙoƙarin ɓoye murmushi. A shagwabe ta ce, "Ai wallahi na ga dariyan da kake mini, kuma wallahi na gani, ba ma sai ka wani ɓoyewa ba, ai na ga kana yi min dariya, ai na san me kake nufi tunda kake min dariya. Duk ka bi ka min mugunta da kan dama da gangan kenan ka min mugunta inda ba zan iya ma wa kaina komai ba." Sarƙan da har yau ke wuyanta ya kalla ya bala'in yi ma wuyan nata kyau. Ga singiletin shi da ta saka kusan Nipple ɗinta ga baki ɗaya suna nan, kana ganin su a cikin singlet ɗin. Hijabin ta ja tana kare ƙirjinta domin ta san me yake kallo. Yana kallon ta ya ce, "My breast." A kunyace ta ɗauke kai, cikin raunin murya ta yi wani irin miƙa, ta cire hijabin daga kan ƙirjinta ta ce, "Wash." Wani kalan harbawa gaban Mahir ɗin da ke kallon ta yayi kamar a jallabiya, ya wani tashi tsaye, juyawa da sauri, ya ma rasa ma me yake, wani irin bakin jaraban nan nashi ne yake da ita. Jallabiya ya zare, ya linke, ya maida wardrobe, sannan ya juyo gaban gajeren wandon shi a tashe, ya taho inda Yasmin ɗin take. Da sauri ta kulle idanuwanta, ba ta son ta gan shi. Ga mamakinta, ɗan ragowar space da ta rage akan dadduma shi ma ya zo ya kwanciyar shi, yana ta tura hannuwan shi direct zuwa abun nan nata. Kamar ma ya san ma me yake ƙoƙarin zuwa ya je ya taɓo. "You are so lazy, Yasmin, Allah." Maƙe mai irin maƙe masa kafaɗan nan tai kamar ma ƙaramar yarinya tana ƙoƙarin shigewa cikin jikin shi tace, "Ni I am not lazy." Manna mata kiss a hankali Mahir ɗin ya a goshi ya ce, "Duka duka ma minti nawa ma na yi maji bidan Allah, yadda kika wani komawa, kika wani lagobewa tamkar logoni." Turo baki gaba tai tare da buɗe idanuwanta, ta kalli fuskan shi dake dab da nata tace, "Saboda kaga ina son ka shine kake mini wahala ko? Shine kake ta bani wahala saboda kaga ina son ka ba?" A wani irin hankali ya lumshe idanuwan shi kafin ya ƙara buɗe su ya ɗaura su akan abun nan nata. Cikin tsantsan so da ƙauna ya ce, "Ni ma ai ina son ki sama ma da rayuwata ga baki ɗaya Fatima, you are the only abu a duniyan nan da zan iya cewa nawa ne. Love you with every drop of my blood, of blood na jikina, with every cell na jikina. I love you with every tissue, organs na jikina. Fatima, I love you sama da komi da kowa da komi a duniyan nan. Ina son ki Fatima sama da yadda nake son rayuwana, wanda idan babu shi ba zan iya rayuwa ba. Zan iya haƙura da shan ruwa a kanki. Ina yi miki son so wallahi Fatima. Yasmin, ji nake kamar ma na ɓare zuciyata na sanya ki." Haka nan Yasmin ɗin ta jiji take kamar zuciyanta ya tsage, Mahir ɗin ya shiga ciki ta huta da yadda take jin yake ratsa kwanyanta. Gyara zaman kanta ta yi a hankali da ya cuddling nata, murya can ƙasa ta ce, "Yanzu son har ma ya wuce matsayin ƙyalƙyalin ƙauna da kace a da?" Lumshe idanuwa yayi ya buɗe su a hankali ya ce, "Ya wuce ƙyalƙyalin ƙauna. The love I have for you is no more speckless of affection. What I feel for you is a definition love." Wato usulin so da kuma ƙauna. Ina bala'in son ki Fatima Ibrahim Mahir. Hawaye ne suka gangaro daga gefen idanuwanta, a hankali ya kai fuskan shi da ɗan abun nan ya haɗa da harshen shi ya ciro ya lashe hawayen, hakan ya sa ta lumshe idanuwa da sauri, wasu na gangarowa kafin a hankali ta ce, "Mahir." Ɗago kan shi Mahir ɗin ya kalli fuskanta ta ce, "Hmm?" Buɗe idanuwa ta a hankali har sun yi ja kafin gently ta kai hannuwanta ta kama nashi tana kallon shi ta ce, "Ina so ka yi mini wani alƙawari guda ɗaya." Tsare ta da idanuwa ya alaman yana jinta, a hankali ta ce, "Mahir, ina so ka yi min alƙawarin no matter me zai faru da mu nan gaba, maybe baba ko wancan muguwar matan, I want you to promise me ba za ka taɓa rabuwa da ni ba Mahir." Tsayawa cak Mahir ɗin yayi yana kallon ta, sake fitowa wasu sabbin hawaye ne suka yi daga kan fuskanta, hankali ta ce, "Ka yi min alƙawari you will never give up on our love and you will always fight for our love. Ka yi min alƙawarin babu wani mutum ko wata ko aljani da zai taɓa iya raba mu apart sai Allah." Murya can ƙasa ta ce, "Duk ran da zan rasa ka a rayuwar nan, ni na san ba zan taɓa iya ci gaba da rayuwa ba. Kai ne mutum na farko da na taɓa ji ya burge ni a duniyan nan. Kai ne mutum na farko da na taɓa bari ya taɓa jikina. Kai ne mutum na farko da na taɓa na fara so. Kai ne mutum na farko da na taɓa so. Kuma ina so hakan ta kasance har ƙarshen rayuwana Mahir. Mahir, kar ka taɓa rabuwa da ni no matter what, kaji?" Gyaɗa mata kai da sauri Mahir ɗin yayi, shi ma ya ƙara ƙanƙame hannuwansu da suke a tare, ya kai bakin shi ya musu kiss, ya ɗago kan shi yayi shiru yana kallon ƙwayan idanuwanta. Bai taɓa sani zai samu ko kuma zai taɓa haɗuwa da wacce ke son shi a duniyan nan tsakani ga Allah ba dan wani abu, ba wai domin wani abu nashi ba, ba wai akan wani abu nashi ba sai Fatima. Ko Fatima kaɗai kaɗai ne blessing Allah ya mai, he will forever be grateful to Allah and worship him to his best of ability. Sake manna ma hannayen shi kiss yayi. Sake manna wa hannayen su kiss yayi kafin a hankali ya ɗaga idanuwan shi sun yi wasu kalan ja ya ce, Da na rabu da ke gwara a kashe ni, ko da za a dinga kashe ni ana dawo da ni, ana dawo min da rai, ana ƙara kashe ni ne, na gwammace da na rabu da ke gwara a ci gaba da kashe ni. Rabuwa da ke Fatima, you complete my life. Kin bani komi na rayuwa, kin bani farin ciki, kin bani murmushi, kin bani komai da komai, kin bani kwanciyar hankali, kin bani, kin bani, kin bani, kin bani komi. Not Baba, not that wicked evil woman. Fatima, ko duka duniyan nan za su haɗu su ce sai na rabu da ke, sun yi kaɗan wallahi. Wani irin murmushi Yasmin ta ce, "Our love is stronger than all of them ko?" Ina mai tabbatar da cewa soyayyar mu yana nan lafiya ƙalau, kuma yana da ƙarfin da kowa ba zai iya rabawa ba. Gyaɗa mata kai yayi ya ce, "Yes, my lazy wife, our love is much stronger and much powerful don kowa da kowa." Turo masa baki tai ta ce, Ni ce lazy?" Kashe mata gira ɗaya yayi, sai da ma ƙirjinta ya buga ya ce, "Yes, in fact very lazy ma. Mai kukan banza kawai, wacce bata kuka a dalili sai kukan da babu dalili." Sake tura mai baki tai sosai ta ce, "Wallahi ni I am not lazy." Da sauri ya ce, "Prove it." A hankali Yasmin ta ce, "Taya ma za ka sha mamaki. Zan nuna maka cewar CP ce, diyar CP ce ni." Dariya ma ɗin ya irin wanda ma ke kashe zuciyar Yasmin, kamar ma ba shine ke bala'in fushi ɗazu ba. Cikin dariya ya ce, To diyar CP Parrot, ki bar ni na yi abun ɗin san raina ba tare da kin hana ni ba. Kuma kar ki kuka, kuma kar ki ture ni, kuma kar ki cije ni, kuma kar ki yakushe ni, kuma kar ki ce za ki gudu daga zaran kin ji daman guduwa. Daga yanzu har zuwa ƙarfe 4 na la'asar ba zan ƙara ce miki lazy girl ba in har kika nuna min wannan jarumtan. Nuna min da gaske ke diyar CP ɗin ce zaki. Duk da ma gaban Yasmin ɗin na faɗuwa dan ta san is impossible, amma ta turo baki gaba cike da kuri ta ce, "Zaka sha mamaki, yau sai na sanya ka ka gudu da kafafuwanka a hannuna." Wannan karan wani kalan fito da idanuwa ma yayi waje irin zuƙi ta mallon nan. Abun har sai da ma ya sa ita Yasmin ɗin ma kwashewa da dariya ta ce, "Kana tunanin baran iya ba ko?" Girgiza mata kai yayi ya ce, "Sorry to disappoint you, wife. Har yau ban ga wacce ta isa ta sa na gudu akan ta ba wallahi. Mijinki jarumi ne." Cikin kunkuni Yasmin ta ce, "Jarumin mugunta dai." Hannun shi ya tura cikin riganta ya squeezing nonuwanta ya ce, "It's not my fault. I just love your pussy." Wani kalan gir jikin Yasmin din yayi, sai da mama din ya ji hakan yasa ya daura fuskan shi akan nata yana jan nipples ɗinta hankali da hankali cikin hannun shi. A cikin shedaniyar murya ya ce, "Kin cika sha'awa." A wani kalan kunyace ta kai hannuwanta za ta ture shi. Ashe da gaske yake da ya ce ma zai sumar da ita, ashe da gaske ne. Dunkule ta Mahid ɗin yayi ya haɗa ƙafafuwanta da kai a nan ƙasa. Hakan ya ɗago mishi ƙugunta da kyau, ya manne ta da ƙafafuwanta da goshinta da kyau kamar ma dunkulallen mage. Kawai dai haka yake yi mata abu mai kyau. Sai ya dinga zurawa ciki da gaske, ko shi kanshi ma ya ji yana taɓo abu na maranta, abin da bai taɓa ji a jikinta ba, bai taɓa ji kuma a jikin Hajiya ba. Asali ma bangon ƙarshen ramin yake kai mai Yasmin ɗin haka yake ji. Wallahi bai jin zai taɓa gajiya da wajen nan a rayuwarsa har duniya ta naɗe. Har wani irin jajjan shi wajen yake yi, irin kar ka bari ɗin nan, ka ci gaba da yi, ka shiga ciki kada ma ka fita ɗin nan. Duk yadda Yasmin ɗin was enjoying everything, kuka ta fara tana son ta gudu, amma ina, ya riga ya yi mata riƙon da ba za ta iya guduwa ba. Tana so ta bar jikin shi, amma ina, ya ƙi barinta. Ita bata taɓa sanin haka abun yake ba. Ji take kamar za ta shuɗe, sai ta ji kamar za a cire mata rai, sai ta ji kamar ana danne mata maƙogoro ne abun yake zuwa. Mulmula ta kawai yake a ƙasa kamar ma dog, yana styles da ita. Yadda yake hitting nata ma wallahi zaka ɗauka wrestling ne ake kiran la'asar. A haka har aka kai la'asar ɗin ya fara wani kalan ihu yana bala'in abun nan, yana ƙara kuma gudun abun. Yana ce mata zai zo, yana wani kalan kankame ta kamar zai mutu. Jijiyoyin jikin shi gabaki ɗaya sun fito, musamman ma jijiyoyin wuyan shi. Ya kai kusan akalla mintuna 2 a hankali ya ciro ta daga jikin shi, har ma lokacin tana miƙe sambal, har nishi ma take kamar ma muciya, tana so ta ƙara yi. A haka dai ya hakura ya kwanta a gefen Yasmin ɗin a ƙasa yana kallon fuskanta, feeling wani kalan satisfy da bai taɓa ji a rayuwarsa yayi ba a jikin ya mace. Ganin ta suma tare da girgiza kai ya taso ya manna mata peck a goshi ya ce, "Sannu diyar CP, jaruma, jarumata." Ya ɗan yi murmushi ya miƙe tsaye ya wuce bayi, ruwan zafi ya ɗan haɗa a bathtub ya dawo falon. Ɗaukan ta a haka ta biyo shi jakwab kamar ma fefa ya wuce da ita bayi.
Jinta a ruwan zafi ta yi, hakan yasa ta farfaɗo, ta buɗe baki za ta iyo, ya ɗaura hannuwan shi akan bakinta yana dariya sosai, yana kallon yadda ta zaro jajayen idanuwanta, ya ce, "Ya kuri CP's daughter, karki ihu daga farfadowa, yi haƙuri, kin ji ko? Yi haƙuri, karki kuka." Turo masa baki ta cike da tsiwa ta ce, "Ai wallahi da gangan kamin mugunta saboda in ka abun nan." Mahir yana kallon ta jin sharrin da ƙarya da ta lalubo ta faɗi. Wai ya ai ya mata mugunta ne, ya nannaɗe ta. Shi yasa ma har ta bata san ma hakan ya faru ba. Aiko ta fashe da kuka na fitina ta ce, "Ni kake zaro wa ido kana kallo na kana murmushi irin na yi zuki ta mallako, wato da na faɗa cewar zan iya shine kake kallon kaman ba zan iya ba, ai to ka haɗa da mugunta ne, shine yanzu kuma da nake cewa ka yi min mugunta da gangan shine ma har ma kake cewa na yi ƙarya, ai na ga ka ce na yi ƙarya a idonka." Kwashewa da dariya sosai ma ɗin ya ce, "Ni fa ba da ke nake ba dariya, ba da ke nake yin dariya ba, abu na tuna da ya taɓa faruwa ina ƙarami." Ya sake fashewa da dariya. Yasmin ta ci magani, aiko ta ɗebi ruwan zafin nan da take ciki da boil ɗin da ke kan ruwan ta watsa mai. Ihu Mahir yayi sosai kamar ma ɗan yaro, ya ce, "Wayyo ammi," yana sossosa inda ma ta watsa mai ruwan zafi, dan shi baya son ruwan zafi sosai. Aiko haba Yasmin sai dariya har da hawaye, tana nuna shi da hannuwa ta ce, "A haka kake ce min lazy, ruwan nan da ya huce kake ma ihu haka?" Haɗe fuska yayi ya kama waist nashi ya ce, "Ni kika watsa ma ruwan zafin nan?" Gwalo ta mai tare da murguɗa masa baki ta ce, "Eh." Kwafa Mahir ɗin ya ɗaura boil ɗin, ya tafi tap ya buɗe yana tarar ruwan sanyi. Waro idanuwa Yasmin ta ce, "Wallahi kar ka watsa min ruwan sanyi." Kaɗan ya tara, baya son ta ji sanyi sosai, yana juyowa ya watsa mata, ta watsa masa ihu. Yasmin ta ɗan mamanta rabonta da ta yi wanka da ruwan sanyi a rayuwarta, ta ce, "Wayyo ammi." Exactly irin voice nata ya kwaikwaya ya ce, "Ni ma wayyo ammi, kin ga Fatima ta watsa min ruwan zafi ko kuma ma ya ƙona ni." Tsayawa Yasmin ta yi tana kallon shi kawai dai, he look so cute. Ashe Mahir ya iya wasa haka kaman ma ba shi ba. Shi safi a yanda ta sa ya manta da duka fushin da yake a ɗazu. Dan sosa kai yayi ya ce, "Idan ma kina kallo na haka, I will be screwing whole din every second da ba za ki hana ni zaman lafiya na barki ki zauna lafiya ba, bari in faɗa miki." Yayi maganan yana nuna mata abun nan nashi, wannan shine abokin da zai ɗauka ya mata maganinsa da shi. Da har ta miƙe ta yi sambal, da sauri ta ɗauke kai cikin ƙunƙuni ta ce, "Mutum ɗaya baya gajiya, mutum shi kamar ma inji." Shi ma cikin ƙunƙuni ya ce, "Raguwa kawai, mutum kullum cikin ƙorafi, mutum kullum baya iya ɗaukan mutum." Ai da sauri ta kalle shi, gwalo ya mata ya ce, Kin ga gasu baki ɗaya. Da zarar na gama gasa ki da wannan," ya nuna abun nan nashi. Da sauri Yasmin ta rufe fuskanta da hannuwa ta ce, "Ni wallahi ka daina mini rashin kunya, domin ni bana son mutum mai rashin kunya, kuma ni ka tafi masallaci zan yi wanka da kaina, bana son ka ƙara rasa jam'i." Hararanta ya cike da tsokana ya wuce ya shiga wajen shawa ya fara wanka, ta gefen ido yake kallonta. Yadda take kallon shi a sanyin murya ya ce, "Everything naki ne, so look comfortably, wifey." A wani kalan kunyace Yasmin ɗin ta saka hannuwanta ta rufe fuskanta tana murmushi. Fitowa ya a gurguje jin an tada sallah, Yasmin ta bi shi da kallo har da buɗe ƙofa. Ya fita daga bayin, ta sauke ajiyan zuciya a hankali. Tare da Hamas suka fito daga masallaci. Hamas sai kallon shi yake, ya ma kasa ɓoye kallon, dan wallahi Mahir yayi bala'in kyau. Ya wani fresh da shi, yana wani murmure fuska yana kuma murmushi. Kana ganin shi ka san kwanciyar hankali ne da komawa ga ma'aikin Allah da yayi. Yake mawa aikin Allah, ya rabu da shaidanu, shikenan farin ciki ta shiga cikin al'amuransa. Ga shi yanzu ko ina nashi walwala yake ji, duk wani sassa na jikin shi. Mahir bai taɓa kyan da yake yi a yanzu ba kwanan nan. Haɗa idanuwa suka yi da Mahir, hakan ya sa Mahir ɗin ya ce, "What?" Dan murmushi Hamad ɗin ya yi cike da tsokana ya ce, "Wallahi amarci ya bala'in karɓan ka ango." Ɗauke kai Mahir ya yi shiru har suka kai gida, bai ƙara yin magana ba. Sai can ya kalli Ahmad ɗin ya ce, "Kai ma ka je ka yi mana." Baki Ahmad ɗin ya riƙe, sai kuma ya kwashe da dare ya ce, "A'a lallai Allah na gode maka, ƙanina ya yi aure yau, ni yake ce ma wai ni ma na je na yi aure a sha shagali." A ɗan kunyaci Mahir ɗin ya harare shi zai wuce side ɗin shi. Dan ya fito daga ɓangaren su ya ce, "Sa." Juyawa Mahir yayi, shi kan shi dan sai da yayi mamakin yadda ya ga Mahir ɗin na fara'a. Normal Mahir da ya sani after faruwan wannan abun da ya faru yau da safe, zai iya cewa kwana 2 bai daina fushi ba.
In har Mahir ɗin da ya sani ne. Amma don Allah ji yau yau ɗin nan abun ya faru, amma ji dan Allah yadda ke fara, but jibe shi dan Allah har da murmushi. Ya kai daidai baba shi ma ya shigo gidan, hakan yasa na dan ya ce, "Please ku shigo gida, ina son na yi magana da ku duka." Da ɗan mamaki dukkanin su har da baba suka bi Dan da kallo, dan is all ya ce yana da magana da dukkaninsu without a clue. Dukkaninsu suka shigo falo suka zazzauna. Mahir na zaune kusa da Ahmad ɗin a two seater. Baba kuma ya zauna akan normal kujeran shi da yake zama, wanda an riga yi an ware wannan kujera na baba ne, babu wani mutum da yake zama akan kujeran. Dan da ɗan damuwa kan fuskan Mahir Dan da ɗan damuwa kan fuskan Mahir ya ce, "Hope you are fine." Da ɗan murmushi Dan ɗin yayi akan fuskansa ya ce, "Eh sir, I'm perfectly fine." Tsare shi Mahir ɗin yayi da idanu a hankali Dan ya ce, "Abin da yasa dama nake son na yi magana da ku, ina so na gaya muku ne, ina so ta." Duka duka dai a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Me yake so? Yana so ya bar gidan? Yana so ya ce akwai wani sirri da zai gaya mishi game da matan can? Yana son ya ce akwai wani sirri ko wani bincike da yake yi game da Adam wanda yake azazzala wannan bala'in a cikin labarin nan? Ko kuma yana son ya faɗa masa wata sirri daban wanda ya sani, wanda mu ba mu sani ba? To ku dai biyo ni a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance tsakanin Don da tawagarsa, wato da ubannin gidansa. Sai dai mu ce muku ma'asalaman ku ko?